Assalamu alaikum. Yau ma kamar ko da yaushe za mu amsa wannan tambayar da aka bamu cikin sauƙi ta hanyar amfani da harshen mu na Hausa. Tambaya an ce mu nemo molality, inda aka bamu 85 grams na sodium hydroxide, aka bamu kuma 1 kilogram of water. So sai aka bamu option A 2.89 mole per kilogram, B 2.125 mole per kilogram, C 2.55 mole per kilogram, D aka ce ba amsar. Za mu amsa wannan sai mu ga wanne ne a ciki amsar. Kamar yadda muka sani, za mu ce solution. Idan muka ce solution, sai mu fitar da data namu. Kun ga kenan za mu ce mass of sodium hydroxide, kun ga solute ɗinmu, kun ga da yake da 85 grams. To sai kuma me mu fitar da mass of water ɗinmu, kun ga solvent ɗinmu, kun ga da yake da 1 kilogram. To sai mu zo mu ce formula, kun ga mun sani molality da yake da number of mole of solute a raba da mai kilogram of solvent. To number of mole of solute kuma mun sani, ta yaya za mu nemo shi? Kun ga za mu ce mass of solute a raba da mai molar mass of solute. Mene mass ɗinmu na solute? Kun ga 85 grams ɗinmu. To amma molar mass ɗin, kun ga muna da NaOH ne. Kun ga Na muna da 23 plus oxygen 16 plus hydrogen 1, kun ga muna da mai 40 grams per mole. Kun ga wannan shine molar mass. Kun ga kenan zai zama mass, kun ga muna da 85 a raba da molar mass 40. Kun ga wannan shine zai bamu number of mole of solute ɗin nan. Kun ga sai mu buga. Kun ga za mu ce muna da 85 a raba da 40. Kun ga molar mass ɗin mu, kun ga ya zama molar mass mun san 40, wannan kuma mass ɗin mu 85, muka buga, kun ga number of mole ɗin mu ya zama 2.125 mole. Kun ga mun samu number of mole of solute. To kun ga kenan za mu ce molality ɗin mu da yake da number of mole of solute ɗin mu, kun ga 2.125 mole a raba da kilogram of solvent, kun ga da yake da me 1 kilogram, kun ga 1 kg. Kun ga za mu 2.125 a raba da 1, kun ga da yake da 2.125 mole per kilogram. Wannan shine molality ɗin. To mu duba wanne ne option, 2.89, 2.125. Kun ga B ita ce amsa. Ku ci gaba da biyo mu domin samun amsa wasu tambayoyi da zarar mun amsa. Mun gode.